Labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wasu raka'o'i takwas da suke hana mai yin su shiga wuta. Can daga yankin ƙaramar hukumar Minjibir kuwa za ku ji yadda ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar da dama yayin da aka sami rushewar muhallai. Da yake kuma akan ce kowa rai yayi wa daɗi baran mai shi ne. Can daga jihar Legas kuma za ku ji yadda wani mutum da ya shafe kwanaki 19 yana azumi ya cin masa'i bayan da ya shafe kwana 19n babu sahur ba buɗe baki. Muna nan tafa da rahoto kan yadda ya kamata a kula da marayu, musamman wannan yanayi da aka shiga. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa garin Getso, za ku ji yadda al'ummar garin suka dara dangane da yadda aka gina musu azuzuwan firamare kyauta. Idan kuma shirin ya tsallaka zuwa ƙasar Spain, za ku ji yadda wata dattijuwa mafi tsawon shekaru a duniya ta cin masa'i. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Sakamakon damallamar harkokin gine-gine tare da kaucewa ka'idojin gine-gine a jihar Kano, yanzu haka gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Jangwarzo mai kishin Kano da Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ta kafa kwamitin karta kwana wanda zai fara aikin tabbatar da farfaɗo da jihar Kano ta hanyar gyara da ɗaukar mataki kan duk wani gini da aka yi shi ba bisa ka'ida ba. A saboda haka ne gwamnatin ke ƙara kira ga duk wani mutum da ya san yayi gini marar kan gado wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, da ya tabbatar ya cire ginin ko kuma ya je ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano domin tantancewa da ɗaukar mataki. A sani cewar wannan aiki za a fara shi ne ba da daɗewa ba, domin wajibi ne gwamnati ta cika alƙawuran dawo da Kano cikin hayyacinta da ta ɗauka. Da fatan al'umma za su ba mu haɗin kai. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, yana jan hankalin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Gwamnati na kashe maƙudan kuɗi wajen sake fasalin tasawirar Kano da gina jibga-jibga gadojin sama da shimfiɗa-shimfiɗan manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace haɗe da magudanan ruwansu don kawar da ambaliyar ruwa da gujewar taruwar cututtuka don kare lafiyar al'umma, da samar da gine-gine a ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci da masallatai don inganta su, ga fitilar sola irin ta zamani don samar da tsaro, da gada ta tsallakawa ta mutane don kawar da afkuwar haɗura, da sauran ayyukan tsarawa da raya jihar Kano. Ayyukan da gwamnati take yi naku ne Kanawa, ba na wasu ba. A guji lalata kayan gwamnati da ɗauke su. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari na ba da taka gudunmowar wajen kare kayayyakin gwamnati don ciyar da jihar Kano gaba. Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje yana roƙon al'ummar jiha a ci gaba da addu'a ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf don ci gaba da bujiro da ayyuka da sauran kayayyakin more rayuwa. Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zama lafiya, kwanciyar hankali, ƙaro arziki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. In ji kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad.
Hasbunallahu, Allahu ga
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai Na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo, ai ne baka bani nawa haƙƙin maƙwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
Jinjina nake yi, Shehu Tijjani, shugaban waliyai, Shehu Kamani.
Ina ‘yan uwa masoya maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Jami'u Shehu Malam Yahaya ‘yan doya na farin cikin gayyatar kafatanin ‘yan uwa da abokan arziki zuwa maulidin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu Kutubul Makatum, ƙarƙashin jagorancin maulanmu kuma shehunmu Shek Alhaji Muhammad Bashir bin Usman, wanda za a yi insha Allahu a ranar Alhamis 18 ga watan Safar shekarar 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 22 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya, wanda za a fara gabatarwa da misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa magariba a harabar Jami'ar Shehu Malam Yahaya yan doya da ke Ƙofar Waika bayan gidan man Azuman a Kanon Dabo. Allah ya ba da ikon halatta, amin summa amin.
Ya Shehu Tijjani ya gausal mudalsam, Shehu Tijjani ya sirrul mukattam.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. Kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wasu rakawo'i takwas da suke hana mai yin su shiga wuta a ranar lahira. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Waɗannan raka'o'i su ne raka'a huɗu ta nafila kafin sallah azahar da kuma raka'a huɗu ta nafila bayan sallah azahar, domin hadisin da Abu Dawud da Tirmizi suka rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya yi sallah raka'a huɗu kafin azahar ya sake yin huɗu bayanta, Allah zai haramta masa shiga wuta. Allah ka ba mu ikon yin sammakon zuwa masallaci, domin sai masu yin sammako ne za su amfana da wannan garaɓasar. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku yadda magabata suke yi wa wanda ya yi sakaci haka bara harama ta kubuce masa baya tare da liman. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace. Da alama dai kurame sun farga, inda suka ce fina-finan Hausa zai taimaka musu wajen isar da saƙo ga masu kunnuwa da ma 'yan uwansu kurame masu buƙata ta musamman. Kar da yin kai ku da nisa, ga rahoton Sahabi Ɗan Liman Sharaɗa.
Hukumar tace fina-finai ce ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Almustapha tare da sahalewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ta shirya wa waɗannan masu buƙata ta musamman wato kurame bitar kwanaki 2 a fannin shirya fina-finai da kuma waƙoƙi, sakamakon nuna sha'awar su da kuma irin gudunmawar da za su ba wa al'umma musamman a ɓangaren ci gaban al'adun Hausawa. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano wanda shine wakilin gwamna a wurin bitar, Baba Halilu Danti, ya bayyana taron bitar a matsayin wanda ba taɓa yin irinsa a jihar Kano ba.
Za a koya musu abubuwa dan da dan kan suke yi, inda kaga harkar wayar nan kowa ya iya, kowa ya santa, amma kuma ka samu ilimin abun zai fi inganta harkar da
Abba Almustapha wanda shine shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ya bayyana wa al'umma yadda za su koya wa kuraman yadda za su fara shirya fina-finai.
Lokacin da suke ɗauka ba san yaya camera tricks yake ba, ya ake amfani da camera, ya ake amfani da shots, shots, shots da sauransu, da kuma yadda ake interpreting shi kansa labari, kuma yadda ake yin editing, da kuma yadda ake ɗaukansa cikin nagarta da inganci da kuma ƙwarewa.
A ƙarshe ya yi wa waɗannan kurame fatan alkhairi tare da cewa gwamnatin jihar nan tana ba wa masu buƙata ta musamman kulawa da ta dace. To ai dama har kullum akan ce babu gajiyayye sai ƙasashe. Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
Da yake kuma masu salon magana kan ce kowa rai yayi wa daɗi baran mai shi ne. A yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Legas ta tabbatar da mutuwar wani magidanci da ake zargin ya rasa ransa bayan ya yi azumin kwana 19 ba sahur ba buɗe baki. Wakiliyar Taska Khadija Adam Yahaya Gano ita ta zaƙulo mana wannan labari.
Ko da yake dai cikin kowane al'amari akan samu waɗanda kan wuce gona da iri ko kuma su zurfafa, kamar dai yadda ta faru akan ɗan tahalikin da akan sa muke sharhi. Rahotanni can daga jihar ta Legas dai sun bayyana yadda mutumin mai shekaru 58 a duniya ya ƙudiri aniyar gudanar da azumi har na tsawon kwanaki 19 ba tare da sahur ko buɗe baki ba. Wannan dai shine azumin zirara. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Legas SP Benjamin Hundeyin ya bayyana cewa mutumin da aka sakaye sunansa, mazaunin mahaɗar Alagbado, ya zaɓi azabtar da kansa ne da yunwa da ƙishin ruwa, ƙarshe kuma ake zargin yunwa ta halaka shi. Tuni dai aka sada gawar magidancin ga 'yan uwansa domin birne shi. Dama dai an ce kowa rai yayi wa daɗi barin me shi ne. Khadija Adam Yahaya Gano a Taskar Labarai.
Can daga rundunar 'yan sandan jihar Ondo kuwa, wasu dillalan ƙwaya ne biyu suka faɗa komar jami'an 'yan sandan jihar bayan da ake zargin sun yi ɗauki ba daɗi da su. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara Attahir Jibril.
Mutanen biyu da suka haɗar da Adodo mai shekaru 62 da kuma Godwin Isaac mai shekara 40 sun faɗa komar jami'an 'yan sandan jihar ta Ondo ne a daidai lokacin da suke yunƙurin wucewa da wata ƙwaya zuwa wata matatar masu laifi, inda gabanin su shiga hannu ake zargin sun farwa jami'an 'yan sandan. Da yake wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Ondo, SP Joel Moses, ya bayyana cewa dilolin ƙwayar waɗanda 'yan uwan juna ne sun buɗe wa jami'an 'yan sandan wuta ne har kuma ta kai ga sun lalata motar 'yan sandan, yayin da a gefe guda jami'an su suka yi amfani da ƙwarewarsu wajen kame su. Kawo yanzu dai jami'an 'yan sandan sun yi nasarar ƙwato wasu makamai da tabar wiwi da kuma miyagun ƙwayoyi masu sanya matasa hauka, inda ya ce da zarar binciken su ya kammala za su gurfanar da su gaban kuliya domin girbar abin da suka shuka. To ai daman kowa ya da kyau zai ga da kyau. Hajara Tayar Jibrin a Taskar Labarai.
Cikin rahotonmu na Dauri, wanda ya saba kawo muku tarihin mawaƙan dauri da suka ba da tasu gudunmawar, a wannan makon ma wakilin Taska Abdulkahar Abba Tudun Wada ya shirya tsaf inda zai kawo mana takaitaccen tarihin Dr. Ɗan Maraya Jos.
Tikirgigi mai kunne da tauri su angulu an tsofe da sauri kwaɗo an saba da jeri kadangare an jibge a rana.
An haifi Ɗan Maraya a shekara ta 1946 a Jos, a garin Bukuru ta cikin jihar Filato. Cikakken sunan shi ne Adamu Muhammad Wayya. Daga baya ya koma Ɗan Maraya bayan rasuwar mahaifansa biyu. Mahaifinsa Muhammadu Wayya, haka ma mahaifiyarsa mai suna Asta. Ita ma ta rasu Adamu yana ƙarami. Bayan rasuwar mahaifan nasa, sai Ɗan Maraya ya fara aiki saboda al'adar ƙasar Hausa ta rasa mahaifansa biyu yana ƙarami.
Amma duniya akwai ma'azarta, to duniya akwai matalauta, to duniya mu binta a sannu.
Alhaji Adamu Ɗan Maraya mutumin kirki ne, fasihi kuma bajimin mawaƙin Hausa ne, mutum ne mai kyauta, tausayi da kuma jarumtaka. Mutum ne mai gogayya da gane harkar rayuwa. Ya taso a gidan sarautar Bukuru ta Jos, ya kuma samu kansa a karan mota. Ya rayu ne sama da kimanin shekaru 69, sannan Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa a 20 ga watan Yuni na shekara ta 2015.
Wa mu kulla hange wa ya san gobe ban da Allah.
Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada, Taskar Labarai.
To Ɗan Maraya, Allah ya kyauta makwanci. A nan kuma a iya cewa biyo bayan halin da al'umma ke ciki na halin matsin tattalin arziki, da yawa cikin al'umma sun manta da halin da marayu ke ciki, duk kuwa da irin ribar da tallafawa marayu ke da shi a addinin Musulunci. Hakan ce kuma ta sa wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta haɗa mana wannan rahoto.
Maraya dai shine wanda ya rasa mahaifi ko mahaifa a wata gaɓa ta rayuwa da yake tsananin buƙatar su. Al'amarin da ya sa addinin Islama ya kwaɗaitar da mu da mu tallafa musu da nufin samar da al'umma ingantacciya kuma mai tarbiyya. Sai dai kuma a wannan zamani da muka tsinci kanmu a ciki, ba a fiye ba wa maraya kulawar da ta kamata ba. Al'amarin da ake ganin ya saɓa wa tarbiyyar magabata ta hanyar watsi da zumunci da wulaƙanta maƙotaka da kuma Da zamantakewar da aka yi a baya. Bisa haka ne ta sa muka tuntuɓi wata uwar marayu don jin halin da suke ciki.
Wallahi dai ga mu dai yau shekara 4 da mutuwar mijina. Yanzu haka ma gidana wallahi son gyara yake yi. Abinci ga makaranta, yara kuɗin makaranta wani zubin wallahi kuma yara na ƙarfi sai a hankali ana neman na abinci. Akwai ne da yara kwana ma ne bikin yarinya, wallahi da kai Allah ya taimake na haɗa kayan gado. Shekara 4 na tara kuɗin kayan gado da ke muka haɗa.
Da yake kuma akan ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Taska ta ji ta bakin Malam Sha'aibu Sheshe domin jin yadda ya kamata a kula da marayu.
Ni da duk inda maraya yake ba a so a cuce shi, so ake a taimake shi. Ta wani hanyoyi da zaka taimaka maraya, kwantar da zuciya, kwantar da hankali, haka ake so.
Da fatan al'umma za su faɗaka. Jamila Idris Sheshe, Taskar Labarai.
To Jamila, sannu da ƙoƙari. Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce. Sa sha'awo na makaranta ce da ta dace.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa. Ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. Da alama dai masu hannu da shuni a nan jihar Kano sun amsa kiran da gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yi na haɗa hannu da gwamnatinsa domin ciyar da ilimi gaba, inda a yanzu haka al'ummar garin Getso da ke yankin ƙaramar hukumar Gwarzo suka yi murna baki har kunne dangane da yadda aka gwangwaje su da ginin azuzuwa. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Bukatar hakan ta fito ne daga bakin mai magana da yawun al'ummar garin Getso, wanda kuma shine dagacin garin na Getso, Alhaji Bello Ibrahim Getso, a lokacin da yake fashin baki dangane da kammala aikin katafaren ginin azuzuwa kuma ofisoshin malamai wanda Alhaji Awwal ya yi ranar ya gabatar a harabar makarantar firamaren tunawa da Ahmadu Getso Model da ke garin na Getso.
Mai girma gwamna ya yi kira wanda ya dace. Shi Alhaji Awwalu Ranoni, abinda na fahimta dama dai wannan kira na gwamna tuntuɓe da ɗungushi ne a gari. Muna kira ga sauran wali da shuni su taimaka, musamman abin da ya shafi lafiya da tsaro. Muna mai godiya ƙwarai.
A nasa ɓangaren, jagoran babban kwamitin farfaɗo da makarantar firamaren ta Ahmadu Getso Model, Alhaji Halilu Ahmad Getso, ya bayyana cewar za a daɗe ana tunawa da gidauniyar ta AA Rano, musamman idan aka yi la'akari da yadda ɗan takaitaccen lokaci gidauniyar ta AA Rano ta kammala katafaren aikin wanda ya lashe miliyoyin naira a harabar makarantar. A ƙarshe, dattijo Alhaji Halilu Ahmad Getso, a madadin malamai da ɗaliban makarantar ta Ahmad Getso Model Primary, ya isar da saƙon fatan alheri ga ayarin injiniyoyi da kuma ma'aikatan da suka aiwatar da hamshakin ginin bulok mai ɗauke da azuzuwa uku da ofisoshin malamai wanda suka kammala a cikin makonni 3 kacal a garin na Getso.
Daga garin na Getso, Maraya Gwarzo, Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, fatan taska dai Allah ya ƙaro dubunsu. Shin ko mai saurare ya san dalilin da ya sa rayuwa ke tafiyar wahainiya? Wakiliyar taska Hafsat Isa na ɗauke da warwarar zare da abawa.
Rayuwa a yanzu yawanci tana tattare da cunkoson ɗabi'un da a lokacin dauri ba a fiye yin su ba, wanda hakan ya sabbaba daƙilewar ci gabanta. Irin waɗannan ɗabi'u sun haɗa da son kai, rashin kunya, kara da kuma kawaici, hassada da ƙyashi da mugunta da girman kai, rashin nutsuwa da kamun kai, mutuntawa da mutunta kai da dai sauransu. Kamar yadda Taska ta tattauna da dattawa akan wannan batun, sun shaida mata cewar mafi yawan wannan akasin tarbiyyar yana kan iyaye mata, domin su ne makarantar farko ga 'ya'yayensu. Idan har suna kamanta waɗannan ɗabi'u ga 'ya'yayensu, za su tashi da su, su yi riƙo da su, su iya su. A shirinmu na gaba za a ji mu da mahangar malamai dangane da batun. Hafsat Isa a Taskar Labarai.
To Allah ya kawo sauƙi, da yake kuma masu azancin magana kan ce fankan fankan bata kilishi. Yanzu haka dai gwamnatin sojan ƙasar Burkina Faso ta haramta wa kanta karɓar bashin bankin ba da lamuni na duniya IMF, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Munzali Muhammad Hausawa.
A wani salo na fa na sani na kuma san me kake yi, ƙasar Burkina Faso dai a halin yanzu ta ce wadda hukumar ba da lamunin nan ta duniya wato IMF, kifi na ganin ka mai jar koma, ba za mu karɓi duk wani tsare-tsare da kuka zo mana da shi ba. Kamar da shugaban ƙasar na mulkin soja Ibrahim Traore ya bayyana wa dandazon manema labarai. Ice tsarin da kuka zo mana da shi wai na yadda za mu kashe kuɗi da yadda za mu nemo kuɗi, wannan ba mu yadda ba. Ice wannan fa duk labari ne na ƙanzan kurege, ku ba mu bashi sannan ku lissafa mana yadda za mu kashe bashin kuɗin da muka karɓa. Bayan haka ma sai kun sa mana wasu dokoki kamar hana haihuwa da yawan zuwa muna kai muku kuɗin ruwa dukkanin lokacin da kuke so, sannan kuma ku ce ba za mu biya ku kuɗi ba a lokacin da muka samu kuɗi ba sai lokacin da kuke so. Ice fa wannan ba za ta yiwu ba, bindiga a ruwa. Ice dole ne ku bar mana wannan bashi da muka karɓa daga wurinku, ko dai ku karɓi kuɗinku ko kuma ku bar mana mu dinga shiga duniya muna so kayan noma, muna ta faman noma abin albarkacin gona, in mun samu ko dai mu siyar ko mu ci. Ice ba za mu yadda da wannan matsayi da ake so a ɗauka a kan ƙasar mu ba. Ice ina so ku sani ƙasar Burkina Faso ‘yantacciyar ƙasa ce daga hannun Faransa, don haka babu wani bature mai jan kunne da zai zo ya ce mana ga yadda za mu tafi da mulkinmu, wannan ba za ta saɓu ba, in ji Ibrahim Traore. Ice babu shakka tun lokacin da muka yi hannun riga da sojoji ko ma da mutanen ƙasar Faransa, ƙasar mu ke ta ci gaba. Ice maimakon mu siyo motoci na hawa domin mu dinga shiga a matsayinmu na sojoji masu mulki, a'a, tantan muka su ga duk wanda ike so ya hau ya je ya murza ƙasa, a yi noma, a samo arziki, daga baya ka sai mota mai kyau ka hau kana hura hanci. Ibrahim Traore ya rufe da cewa ƙasar Burkina Faso in Allah ya yarda tutarta ta ɗaukaka har gaban abada. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, da fatan sauran ƙasashe za su kwaikwaya ko 'yan ƙasar su sa ji daɗi. Idan kuwa shirin na taska ya ƙetara zuwa ƙasar Spain, rahotanni ne ke bayyana yadda mace mafi tsawon shekaru a ƙasar ta Spain ta cimma sa'i bayan da ta shafe shekara 117 a raye. Wakiliyar taska Hajara Salisu Bala na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A
Ai dama akan ce kowa ya daɗe zai ga daɗau. Matar mai suna Mariam Brenyas, 'yar asalin ƙasar ta Spaniya. Littafin nan na kundin tarihi na duniya ya tabbatar da cewa ita ce mafi tsawon shekaru a ƙasar ta Spain gabanin ta cimma sa'i a Talatar nan. Dattijuwar dai an haife ta a ƙasar Amurka, inda ta gane wa idonta yaƙin duniya na farko da kuma na biyu. Gabanin mutuwar ta dai, dattijuwar ita ce mafi tsawon shekaru a shekara ta 2023. Tun bayan rasuwar wata dattijuwa 'yar ƙasar Faransa mai shekaru 118. Ya zuwa yanzu dai kundin na tsatsiba da aka fi sani da World Guinness Record Books ya gano cewa mafi tsawon shekaru a duniya da ta yi ragowa a ƙasar Japan take, mai suna Tomiko Itooka, wadda aka haifa a ranar 23 ga watan Mayu na shekara ta 1908, inda a yanzu haka take da shekaru 116. Fatan dai taska dai Allah ya ja kwana ya sanya ta yi rayuwa irin ta dabino. Hajara Salisu Bala, Taskar Labarai.
Kafin mu karkare shirin, takardar wani bawan Allah ce da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za a yi masa aiki ₦115,000, kamar yadda asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto. Haka kuma sai takardar wata baiwar Allah ɗaliba da ke neman tallafin ku da kuɗin makaranta ₦97,500, wanda ta ce ana dab da rufewa a kwalejin lafiya da ke garin Bebeji. Ta ce kuma ƙarfinta ya ƙare, ba ta da hali. Har ila yau sai wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin taska, inda take neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta sai maganin lalurar ƙwaƙwalwa ₦7,500, wanda ta ce rashin maganin kan haifar mata da damuwa. Ta ce kuma ƙarfinta ya ƙare, ba ta da hali, gashi kuma maganin ya ƙare. Da fatan al'umma za a haɗa a agazawa waɗannan mutane, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da aka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.